أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammacin Juma'a wanda ya dace da 13 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 7 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiyya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 185 cikin wannan sura, suratu Ali Imran. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa man hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Yau za mu tashi ta 186, amma akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko na cewa menene matsayin galibin matasa da suke sanya riguna na 'yan ƙwallo ɗauke da sunayen kafirai a jiki? Ko saka babu wannan wata zahira ce, abu ne da ya zama ruwan dare ga duniya. Kaga matasan mu galibi da jesi na 'yan ƙwallon kafa da sunayen kafirai a jiki, daga wani Ronaldo, wani Robaldo, wani Batistuta. Batistuta kuma? Ko shakka babu wannan bai dace ba. Wannan ya ci karo da tarbiyya ta addinin musulunci. Domin dukkan mutumin da ka sa rigar da kake ɗauke da sunansa, wani nau'i ne na ƙauna ya sa kai haka. To kuma ƙaunar mutumin da baya son Allah baya son manzon Allah haramun ne. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ya wadanda suka yi imani, kada ku jibinci lamarin wato ainihin Yahudawa da Kirista, kada ku kaunace su a zuci. To kuma sai ya kasance sanya wannan riguna na ɗauke da ƙauna, kaga wannan haramun ne. Da haka duk mutumin da ke son tsira a ranar tashin kiyama, duk saurayin da yake so a tashe shi ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to bai kamata ba ya sa riga da take ɗauke da sunan wani makiyin manzon Allah. Kasan babu yadda za a yi kiyayya da soyayya kafin lokaci guda. Kana son manzon Allah, kana son makiyinsa, ba zai yi ba. Kana son manzon Allah, kana son mai adawa da addininsa, mai adawa da littafin da zo da shi, ba zai yi ba. Sannan dukkan soyayya ya kamata akwai riba a cikin soyayyar. Lokacin da ka so wannan shahararren dan ƙwallon kafa ko wani tauraro na Indian film ko American film, menene riba ka cikin wannan so din? A duniyance ne zaka samu dan ka kaunace shi, bai ma sani ba. Kila shi da zai ganka ma haushin ka yake ji, yana ganin kai da irin gorilla ɗin nan duk ɗaya ne tunda kai dan Afirka ne bakin fata, ya tsane ka. To kaga wannan shi ne jahilci, wato da rashin sanin ya kamata. Fatan mu Ubangiji ta Allah ya shirye da samarin mu su gane wannan kuskure ne su daina. Menene ma'anar ya hayyu ya qayyum? Lafazin al-hayyu da lafazin al-qayyum sunaye ne cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi lafazin al-hayyu din yana nufin rayayye, madawwamiyar rayuwa, rayuwar da ba ta da farko sannan ba ta da ƙarshe. Domin dukkan rayuwa in ba rayuwar Allah ba tana da farko, sannan ya iya yiwa ta yi ƙarshe. Amma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba ya da farko ba ya da ƙarshe. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Manzo Allah ya fassara nan cewa Allahumma anta al-awwal wa laysa qablaka shay, wal akhir wa laysa ba'daka shay, wal zahir wa laysa fawqaka shay, wal batin alladhi laysa dunaka shay. Wato na farkon da baya da farko, na ƙarshen da baya da ƙarshe kenan. An kiraye shi da suna na farko dan duk masu farko a gaban su suka yi farko, ko shi ne musu farko din. Kuma an kiraye shi na ƙarshe domin dukkanin su zai iya yiwa su yi ƙarshe, kuma shi ne zai kaddara musu ƙarshe din. Da haka shine alhayyu, cikakkiyar rayuwa din. Alqayyum wanda ke tsaye guda wajen gudanar da ayyukan bayansa. A nan gurin tsayuwa ba na nufin tsayuwa kishiyar zama, tsayuwa bi ma'ana kulawa, mai dawwamammiyar kulawa da lura da bayinsa. Afa man huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat, wanda shi ke tsaye Wajen gudanar da kowace rai, kuma yana mata lissafin abin da ta aikata. Kamar yadda na faɗa, tsayuwa da ma'anar dawwama ba da ma'anar kishiyar zama ba. Da Ubangiji ta'ala ya fi ƙarfin tsayuwa da take ma'anar kishiyar zama. Da haka alhayyu alqayyum ke nufi. Lafazin alhayyu alqayyum wato ko ne suna ne cikin sunayen Allah. Waɗansu malamai sun sa su cikin abin da ake kira ismullahi al'azam. Domin hadisi ya tabbata cewa manzo Allah ya ce ismullahi al'azam yana cikin surori guda uku. Haka a jumlace wani daga cikin magabata ya ce na gano su, na farko dai cikin suratul baqara, na biyu cikin suratul Ali Imran a farko, na uku kuma cikin suratul Taha. Sai zanto waɗannan alhayyul qayyum su ne suka maimaitu a cikin wannan surori guda uku. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqq wa 'anat al-wujuh lil hayyul qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Cikin suratul Taha kenan. Kaga al-hayyu al-qayyum suna cikin asma'ullahi al-husna, wanda in mutum ya kira Allah da su zai ansa, in ya roke shi Allah zai bashi. Mutum ne ba shi da aure, sha'awa kuma ta dame shi, ya halatta ya rinka wasa da gabansa dan mani ya fito ko bai halatta ba? Abinda malamai ke kiransa da fiqhu al-istimna, wato yunkurin mutum ya fito wa kansa da mani daga jikinsa dan ɗaukewa kansa sha'awa, wato ga wanda gauranci ya dame shi. Shin wannan ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani akan matsalar maganganu kamar guda uku. Akwai waɗanda suke ganin haramun ne kaulan wahidan, akwai waɗanda suke ganin makruhi ne, akwai waɗanda suke ganin ja'izun ma'a darurati ko inda khawfil fitnati. Mutumin da sha'awa din ta dame shi yana jin tsoron in ba yayi hakan ba ya fitar da mani to kila zai je fada cikin zina. Sai suka ce ya halatta yi. Haka waɗansu malamai suka ba da fatawa. Amma waɗanda suka ce haramun ne sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala fa man ittaqa wara'a zalika fa ulaika humul adun. Waɗanda suka ce a'a ya halatta idan larura ta yi larura yana jin tsoron kare fada cikin zina, sun ce ad-darurat tubihul mahdurat. Maganar haramci dai gaskiya tana da ƙarfi sosai da sosai. Maganar ja'izanci, akwai malaman da suka ce ja'izi ne, kamar in ban manta ba Imam Ahmad bin Hanbal ko Abu Hanifa. Imam Ahmad bin Hanbal kamar da Qurtubi ya kawo cikin tafsir Suratul Mu'minun kada aflaha al-mu'minun, yana maganar cewa dukkan wani abu da yake rara a jikin dan adam in bai fitar da shi bai kan zama masa cuta. Abincin da mutum ya ci aka ɗauki wanda za jiki zai sarrafa ya amfana da shi, sauran da ya zama taki, lafiyar dan adam shine fitar da shi. Haka ruwan da mutum ya sha aka ɗebi wanda za a sarrafa aka sarrafa shi cikin jiki, sauran da ya ragowa in ba an fitar da shi ba dan adam babu yadda za a samu lafiya. Duk abin da yake rara ne baya da wani amfani in ba a fitar da shi. To haka rarar mani ma in ba a fitar da shi ba to ana cikin matsala. Shi shine fatawarsa na bayar da cewa ja'izi ne, amma da yawa daga cikin malamai sun yi masa raddi. Ina jin kun jin faɗan kawai ina faɗan haramun kaulan wahida. Tunda tambayar ta mai mai sa kuma amsa ta ɗauki salo yau. Ma'ana dai waɗansu sun ce ja'izun ma darura. Sallan tarawihi suke yi a cikin masallaci, to sai aka ɗauke wutar lantarki, sai zafi yayi tsanani, sai waɗansu suka ba da shawaran a fita a ƙarasa a waje. Waɗansu suka ce a ba za a ƙarasa a waje ba, dole a cikin masallacin za a yi. Shin ya halatta a fita waje don a ƙarasa? Bari in tambaye ki, sallan tarawihi ake a waje sai ruwan sama ya zubo kamar da bakin ƙwarya, ya halatta a shiga cikin soro a ƙarasa? Kaga dai abu zai ce ya halatta, ya halatta. Ha kuma idan zafi ya yi tsanani aka fita waje ya halatta, babu wani haramci a ciki, ba wani abu ne da zai kawo rigima. Domin sallan tarawih lokacin da kai raka'a biyu kai sallama, ko kana yin huɗu kai huɗu kai sallama, lokacin da duk kai sallama fa ya halatta kai wani abu har ka ci gaba da ta gaba. Dan ka canza wuri, dan ka canza shimfiɗa, duk baka yi laifi ba. Dan ma ka tashi ka shiga wadansu harkokin ka, alwala ka kare, ka je ka warware, ka zo ka dora ka ci gaba kuma, duk baka yi laifi ba. To balantana fitowa daga masallaci ana cikin zafi, ba komai akan wannan. Wanda yake tambayar cewa a lokacin qiyamul layli, lokacin da ake yin qiyamul layli, da mutum ya zauna yana ƙoƙarin hardar alqur'ani da yayi qiyamul laylin, wanne yafi falala?
Yin qiyamul lailin a lokacin shi yafi falala sama da haddan Alqur'ani. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarij Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yana bayani kan tafdil bain al-a'mal, wato wani aiki yafi wani aiki. Ya kawo hadisai na manzon Allah, an tambaye manzon Allah wani lokaci cikin ayyuka wanne fi falala, sai ce sallah a farkon lokaci. Wani kuma ya zo tambaye shi cikin ayyuka wanne fi falala, manzon Allah ya ce da'a ga mahaifanka. Wani ya tambaye shi cikin ayyuka wanne fi falala, manzon Allah ya ce jihadun fi sabilillah. Me yasa wata rana ya gabatar da wannan, wata rana ya gabatar da wancan, wata rana ya gabatar da wancan? Shine Ibn al-Qayyim yake yin tahlilin mas'alar, yake tahariri na mas'alar cewa yadda abin yake shine babu wani aiki guda ɗaya da zaka ce alal itlaqi shine mafifici. A lokaci kaza kaza yafi, a lokaci kaza kaza yafi, a lokaci kaza kaza yafi. An gane ko? Inda rana ne babu kwanaki mafi falala da zaka yi aiki a cikin su sama da kwanaki 10 farko na Zulhijja. Inda daddare ne babu darare mafiya falala ka yi aikin alkhairi a cikin su sama da kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan. Kaga ba za ka ce ga wani lokaci wanda ke alal itlaq ne. To kaga darare cikin watan Ramadan ana so mutum ya faɗe ta wajen sallah. Dan haka manzo Allah ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya qiyamul layli da daddare cikin watan Ramadan za a gafarta masa abin da yake da na zunubansa. To dan haka yin amfani da dare wajen yin sallah a cikin Ramadan ya fi falala sama da yin amfani da wannan lokacin wajen kokowar hardar Alqur'ani. Amma idan za ka iya haɗa guda biyun ya fi. Yanzu lokacin za ka yi kiyamul laili ai kana karatun Qur'anin ne kai da kanka kuma abin da ka haddace ko abin da kake dubawa ko abin da kake saurare malami yana karantawa in kai mamu ne, cikin kowanne akwai falala. Kaga ka haɗa tsakanin amfanuwa da karatun Alqur'anin da kuma kiyamul lailin, wanda in ka zauna kana kokowar harda karatun kawai zaka amfana da shi, baka da ladan kiyamul laili. Ba za a lissafa ka ba cikin rajistar wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama, ko waɗanda aka je tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun, sai lokacin da ka zama mai kiyamul layli. Da haka da ya raya dare cikin watan Ramadana da sallah din haɗe da karatun Qur'ani cikin sallah shi yafi falala. Wani mataki zai bi domin ya haddace Alqur'ani? Haka yake tambaya. Matakin da zaka bi shine ka dage. Ka dage idan ka fara ka yi tayi da kwazo da himma, kar ka yi sakaci, kar ka yi kasala. Abinda karatun Alqur'ani ke so naci, kullum sai ka yi, ko dai ka ɗora sabuwar harda ko kuma ka maimaita ta da kullum ya kasance kana tare da shi. Alqur'ani baya son gibi ko fashi. Ko Alhamis da Juma'a ya kamata kana maimaita kullum kana yi abin da Alqur'ani yake so kenan. Sannan babu wata shawara ta kamaimai da za a ce ga ta ɗaya ɗaya ce ita za a baiwa dukkan wanda ya so haddace Alqur'ani. Ya danganci malamin da zai karantar da kai. Dan in za ka karanta ka haddace Qur'ani ya kamata akwai malamin da yake dora ma. To tambaye shi ya baka salon da yake wajen haddan Qur'ani. Kila wani ya baka salo na makarantar allo yadda ake bi a makarantar allo. Kila wani ya baka salo na ka buɗe takarda ka duba cikin Qur'ani kai tsaye shafi shafi. Kowanne salo ne, amma kowa ya san haddar da tafi kwari to ita ce haddar da aka haddace da allo. Ba ma za ka haɗa ta da haddar da mutum ya buɗe takarda ya duba ba. Da wuya a iya samun kila waɗansu ɗaiɗaiku suna da ƙwarin har da gashi da takarda suka ji suka haddace ba da allo ba, amma hardan allo ba a haɗa su da wannan. Saboda abin da yasa wajen aiki uku ke lokaci guda, ga karatun ga rubutun. Dukkan wanda ya haddace Alqur'ani ta hanyar karatun allo, yayin da ya zo yana harda zai ga yana kwakwalwarsa saƙon da take bashi, wato abin da ya rubuta a jikin allon da hannunsa, hatta gyaransa da malamin sai taɓa masa, ko tsakanin kamme da tamme da aka yi mutum yana tuna da shi. Wata rana wannan na taɓa haɗe wannan kalmar aka ce raba ta, wata rana na taɓa rabe ta aka ce haɗe ta. Mutum zaka ji Allah ya sa yana tuno wannan a cikin abin nan ɗinsa, a cikin kwakwalwarsa, a cikin memory ɗin shi. To shi ne abin yake da riba. Sannan ga rubutawa da hannun sai ya ga cewa wato hadda ba karama ba ce ba. Sannan ga takara da ke tsakaninka da abokan yi, da takara ta halal da ta haram kan ai duk gardawa suna yi. Saboda haka ka dage ka samu malami sai dora ka akan tafarkin da za ka ko da allo za ka ko da mai sai baka shawara. Kawai kullum abin da nake faɗa masu harda, idan Allah ya baka damar kullum ka haddace aya 10, a ra'ayina kar ka dora kullum goma goma. Idan yau ka dora goma, gobe kar ka dora sai jibi. Ko da ka haddace ta yau, gobe zan to maimaita ta kawai za ka. Wato kai har da irin wanda ba za ka dawo daga baya kana gyara ba. Haddace ta haddace kuma shi kenan, sai dai kuma in ka mutu, amma dai in kana da rai kana nan.
To wannan ita ce hadda ta fi sabilillah. Amma mutumin da idan ya kamo izifi ɗaya ko kuma ɗauka ya ɗauki nis guda ɗaya, rabin izifi, mutum zai faɗi sau 10 ko sau 15, to ai ba mahaddisi ne, kawai dai ya yi laushi ne ko. In ka ga an sa shi cikin mahaddata, alfarma aka yi masa. Kawai dai tara ake masa dai kuma a ce masa arama, amma babu wani dalilin da zai zama arama, ba wata hujja ce. Duk nufi ɗaya ka faɗi sau 10, me ya amfanin haddan ka kenan? Ma'ana ba kai har da ta gari ba har yanzu kenan da sauran ka kenan, kawai dai kayi jika jika, ka ɗan yi laushi. Gaskiya ne lokacin da mutum zai raka'a ta ƙarshe zai ba akan kafar hagu a cikin sallah? A'a, raka'a ta ƙarshe, a zama na ƙarshe, bari dai ba mu ce zama na ƙarshe ba, ya danganci sallar da za ka yi. Idan sallah ruba'iyya ce ko sulasiyya, wato mai raka'a uku ko huɗu, kaga zama biyu ake mata. To akwai bambanci tsakanin zaman farko da na biyu. Zaman farko manzo Allah yana yin iftirash, haka hadisi ya nuna cikin Sunan Nasa'i ko Abu Dawud. Sannan kuma yayi umarni ga almusii salatihi cewa yayi iftirash a zama na farko, ma'ana ya shimfida kafar hagu ya zauna a kanta, kafar dama kuma ya toga ta aka yi kafa ta al-intisab din ta, yayi intisabin ta. Amma idan mutum ya zo zama na ƙarshe, zai karkatar da kafarsa ya zauna akan duwawunsa na hagu a zama na ƙarshe kenan a cikin sallah, ga sallar da ake wa zama biyu. Amma sallar da zama ɗaya kawai dama ake mata, to al-iftirash din ake shi dai na farkon da muka ambata, kamar yadda sunnar Manzon Allah ta nuna. Wannan yake cewa wannan dogon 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 bayani. Wannan yana tambaya kan cewa wani irin kira malam zai yi dangane da yawan mutuwar aure da yake faruwa a yanzu, dandana a ɗaura aure, dandana a kashe. Shi yana ganin cewa abin ya yi yawa ƙwarai da gaske. Yace kowane titi, kowane kwararo ka ji zawarawa ga sunan wurin, ko ina ƙananan zawarawa. A gaskiya manufar aure shine dan a zauna lafiya. Manufar aure dan a samu hayayyafa a tsakanin juna, ba ko za a samu hayayyafa ba sai an zauna. Kaga ba manufar aure ba shine a tsana juna a rabu. To amma galibi waɗanda suke yin aure ba tare da sun kiyaye wata manufa ta sa in yi aure ba shi ke kawo yawan saki. Sannan kuma da rashin haƙuri shi ke kawo yawan saki tsakanin dukkan ma'aurata guda biyu. Inda za a yi haƙuri kuma inda za a sanya hakikanin manufa ta aure wajen yin aure din. Na farko dai daga cikin manufofin aure raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zanto wannan shine a zuciyarka. Sannan kuma abu na biyu, kare kanka daga fadawa cikin zina. Sannan abu na uku, samun zurriya ta gari. Sannan kuma abu na huɗu, rage adadin yan mata ko zawarawa akan titi, domin yaɗuwar su akan titi da yawa na haifar da barna, a rage adadin su akan titi. Ina fata an fahimta. Sannan akwai manufa ta kullu zumunci, kamar yadda Sayyidina Abubakar, kamar sarakuntaka tsakanin manzon Allah da Sayyidina Abubakar, kaga manufa ta kullu zumunci. Kamar yadda Umar dan Khattab ya auri Ummu Kulthum yar Ali bin Abi Talib, kaga manufa ta kullu zumunci. Tana yarinya karama ma, don lokacin da Umar dan Khattab ya ce yana son ta, Ali ya ce masa haba, wannan yarinya da zaka yi da ita, sai dai yana son ta, to zan turo ma ita gani in ta yi maka shi kenan. Ta zo ta sa wata doguwar riga har kasa, ya ce a ai in budurwa za ta zo nan wanda take so, ai ta iya dan dage kafar, ya ga kafar da ya tsufo ba. Amma in ta sa safa ta rufe kafar, ya za a iya gane inda ya tsufo babu? Saboda ka sai Umar dan Khattab zai dage rigar ta, su ce wallahi ba dan kai amirul mu'minin sai na gaura mata. Kaga yarinya. To amma duk da haka kuma ya aure ta, malama ka akwai manufa ta kullu zumunci a cikin aure. Kaga duk wanda ya da waɗannan manufofi da yawa za ka samu cewa aure ya fi dawwama, ya fi lafiya, dan baka son ka raba zumunci tsakaninka da wani, sai fa in abu ya tura ta kai bango babu yadda ka iya. Shin akwai wani laifi sananne wanda a sanadiyyarsa idan mace ta yi za a sake ta? A iyakan sani na babu wani laifi sananne da za a ce shi kaɗai ne laifin da idan mace ta yi za a sake ta. Kowane mutum akwai abin da yake bata masa rai, abin da za a yi wa wani mijin ya bata masa rai, wani ba zai bata masa rai ba. Saboda haka ya danganci kowane mutum me yake so matarsa ta yi masa, me baya so ta yi masa. Wani baya son matarsa ta yi masa musu, duk abin da za ta yi a duniya ta yi, amma kar ta yi masa musu. Daga ranar da ta yi masa musu, to ranar takardar ta na hannunta, ko na dama ko na hagu, sai ta zaba. Wani baya so a yi masa lattin abinci, daga ranar lokacin da ta yi masa lattin abinci to zai sake ta. Wani baya son a raina iyayensa, daga lokacin da matarsa ta yi rashin kunya ga iyayensa sun kenan. Wani baya son ya ga matarsa ta yi rashin mutunci ga ƴaƴansa, daga lokacin da ta nuna ba ta son ƴaƴansa na kishiyarta, to.
Daga lokacin kuma ya rabu da ita kenan. Haka dai abubuwa daban-daban. Wani kuma abubuwa da dama za su faru, ka gama ta tana wulaƙanta iyayensa amma bai damu ba. To wannan kaga ta sakatawa ai shawara ki ne, in ba shawara ki ba wai za wulaƙanta mahaifiyarsa kuma sai abin nan ya kamata ai za hankalin ta yi mata faɗa ta daina. Ma'ana dai kowane mutum akwai abin da zai, amma akwai abubuwa waɗanda suke na zahiri wanda lalle idan mace ta yi to miji ya kamata ya hana ta, in bata daina ba kuma to sai dai a ce haza su raku baini wa baini. Idan matar ka tabbatar tana da alaka da waɗansu mazaje a waje, wannan babu wanda zai ce ba ka haƙuri. In ma mutum ya baka haƙuri ya yi kace in ka ga an baka haƙuri to sai fa in ya bayyana ta sadu da ta yi nadama, ta tuba taubatun nasuha, alamun tuba sun bayyana a cikin maganganunta da ayyukanta, ka iya yafe mata. Amma in ba haka ba kan ai ba da wani amfani, dan ka zama da yus kuma ba zai shiga aljanna ba. Duk mutumin da ya san matarsa tana da alaƙoƙi marasa kyau da waɗansu mazaje a waje kuma ya ƙyale ta, ko ba zai shiga aljanna ba. Haka manzo Allah ya bayyana. Ko kuma ba ta sallah, kai ta sallah ba ta yi, ko ba ta azumi. To kaga wanda ba ta sallah kan ai arniya ce. Saboda haka kaga mutum ba zai zauna da arniya ba. Ko ki sallah ko kuma ki sai inda dare ya mutu. Waɗannan abubuwa ne waɗanda sun shafi haƙƙin Allah wanda babu sassauci a ciki, babu haƙuri a ciki. In ma mutum ya yi haƙuri a nan baya cikin hakurin da za a ba shi lada. Ba ta sallah kuma ka yi haƙuri, ai ba haƙƙin ka ba ne ba. Amma ta yi ma latin ko kai haƙuri shikenan. Ta yi ma kuɗin da ne da daddare kai haƙuri, wannan duk kai ka ga dama za ka samu ladan haƙuri. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Amma ba ta sallah kai haƙuri, wannan bayan. Wannan yake da Allah ya faɗa masa ma'anar wannan hadisin, al-kam'atu min al-manni wa ma'uha shifaa'un lil 'aini, rawahu al-Bukhari. Lafazin al-kam'a jam'i ne na al-kam'u ba tare da atta'u ta'rif din da ke ƙarshe ba ko atta'ul marbuta. Waɗansu suka ce a'a, al-kam'u din shine mufrad, al-kam'atu jam'i. Ma'ana dai saɓani malaman lugha suke. Shi lafazin al-kam'atu din ko al-kam'u wato nau'i ne na tsiro da yake fitowa a ƙasa. Ban san sunan shi da Hausa ba, galibi a ƙasar Larabawa yake. Idan ya fito sai su ɗauke shi, sai su ci a haka, wani lokacin kuma su dafa. Ina fata an fahimta. To shine manzo Allah ce al-kam'atu min al-manni. Ita al-kam'atu din daga al-mannu take. To shi kuma al-mannu wani abu ne da ke sauka daga sama kamar raba, yakan sauka akan itace, sannan kuma yakan sauka akan dutse. Sannan idan ya sauka sai ya za ka ga kamar za ka iya kasanta shi da kwaro ko karo, za ka iya kwatanta shi da karo mai danko wannan da ake abin nan. To amma shi bai da danko, amma ruwan sa yana da dan kauri kauri haka. Idan ya sauka akan dutse da dare ke sauka, ba wanda sun daga inda Allah yake saukowa sai Allah yake sai da yake saukar da shi. Ina fata an fahimta. Ko akan duwatsu. To yana da zaki wajen sha, zakin shi yayi kama da zuma. Shi yasa waɗansu masu fassara Hausa suke ƙoƙarin fassara almanu da cewa zuma, bayan ko ba zuma ba ne ba. An gane ko wajen wazallanna alaikum al-ghamama wa anzalna alaikum al-manna wassalwa, sai su fassara alman cewa zuma, amma dai ba zuma ba ce ba, wata raba ce daga sama take sauka akan duwatsu ko akan itace, sannan tana da zaki. To sai manzo Allah ce shi alkam'atu din duk da tsiro ne daga ƙasa, amma asalinsa daga almannu ɗin nan da muka yi bayani. Sai ce wa ma'uha, ita alkam'atu din idan aka tattara ta aka matse ruwanta, shifa'un lil aini, yana maganin kambun baka ga wanda baki ya kama shi. Ina jin mun sha yin bayani da yake kambun baka a cikin karatu dukkan abin da ga wanda baki ya kama shi, idan aka baki ruwan ya sha zai warke daga wannan baki din ko kuma kambin baka. Shi ne abin da hadisin ke nufi, wallahu a'lam. Wannan ya ce yaushe ne ai aure yake tabbata tsakanin musulmi da musulma, bayan an ba da sadaki ko kuwa? Ai duk wanda ya suka saurika ya san inda ta nufa. Ma'ana irin waɗanda suke zuwa ne sai a ba da sadaki ba ɗaura aure ba, a ce an yi baiko ko an sa rana, amma har an karɓi sadaki, to wai sai ya ɗauka matar, idan haka ya halatta ya sadu da ita, bai halatta tunda ba aure aka ɗaura ba. Da can ina cikin waɗanda suke ba da fatawar cewa baiko ɗaurin aure ne, amma daga baya bayan nazari da bincike ya tabbata cewa baiko ba ɗaurin aure ba ne ba, domin ɗaurin aure abu guda biyu ne. Na farko lafazi, wanda shine siga da malamai ke faɗa. Na biyu niyya. Domin innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Lafazi shine kalmar na aura maka wanda nake wa wakilci wanci.
Bisa ga sadaki kaza, kai kuma ka ce na karɓa idan kai ne mijin, ko na karɓa a matsayin wakilin sa, ni na karɓa masa kenan. Wannan kalmar da kuka yi ita ce siga, kuma da kalmar ake daura aure. Sannan ya zanto a zuciyarka lokacin da kace na bayar kana nufin daurin aure, a zuciyarka lokacin da kace na karɓa kai ma kana nufin daurin aure, domin waɗannan mutane guda biyu, mai bayarwa da mai karɓa, su suke yin daurin aure. Abin da ake kira siga al-ijab wal qabul. Shi wakilin amarya zai al-ijab, wakilin ango ko ango kansa yayi al-qabul. Zawwajtuka qabiltu, ankahtuka qabiltu, al-ijab al-qabul din kenan. To tare da niyya, domin al-ibratu bil maqasid la bil alfaz. Tsagwaran lafazin ba shi ake lura da shi ba sama da niyya, dan niyyar ta fi tasiri. To tsakaninku da Allah, duk lokacin da aka zo baiko aka ce ga wakilan wannan sun zo, an tattauna da wakilan amarya, yaya, yana nema? Eh, yana nema. An ba shi? Eh, an ba shi. Yaushe za a daura aure? A za mu yi shawara mu faɗa muku ranar, ko nan da wata 2 ko nan da wata 3. Wai shi sai ya ribaci kalmar an ba shi, eh, an ba shi. To amma kare manta sai aka ce to yaushe za a daura aure? Aka ce eh, watan Rajab ko watan Sha'ban, 15 ga wata ko 16 ga wata. A ce a yanzu duk ba matarsa bace ba, duk wannan zancen da ake. Me suke nufi da kalmar an bashi? A zuci dai ba su nufin ɗaurin aure ba, abin da suke nufi sun yi baiko, amma tunda an saba an bashi ake cewa, to an bashi, an bashi, shikenan. Ina fata an fahimta. A gaskiya wannan kalma ko ni da na rutu da ita matuƙa ƙwarai da gaske, kuma musamman a marigayi shi Abubakar Mahmud kuma Allah ya ji kansa da gafara, akwai karatun su da yayi mai tsawo akan wannan da sauransu. Amma dai zance wanda yake mafi inganci shine lalle sai niyya ta tabbata. Dan ka ba da sadakin ya mace ba ta zama matarka ba sai an daura aure, domin ya iya yiwa a daura aure ba a ba da sadaki ba, dan sadakin ba shine auren ba, sigar ita ce auren. Dan ba ga nikahu tafwid ba da suratul baqara sai isara gare shi: la junaha alaikum in talaqtum an-nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna ala al-musi qadruhu wa ala al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf. To ai kaga wannan aure ne aka daura, ba a bayar da sadaki ba, ba a ma ambace shi ba. Na aura maka wadda nake wa wakilci wanci bisa ga sadakin da zan yi maka bayanin sa nan gaba. Shi kuma ya ce na karɓa. Jama'a kun shaida? Eh, mun shaida. Kowa ya yarda akwai sadaki, amma za a yi masa bayanin sa nan gaba. Ba a ce an sarayar da sadaki ba. Mutane sun yi shaida auren nan da sadaki. Wannan auren ya halatta, ya halatta miji ya sadda matar duk da ba ba da sadakin ba. Ashe bayar da sadakin ba shine daura aure ba. Wannan sigar ita ce ne daura aure. Ita ko siga bayan kalma sai da niyya a zuci. Ya kamata mu fahimci fikihun matsalar sosai da sosai. Nan ma. Me ya matsayin musulmin da ya je neman wata yarinya da aure, sannan kuma ga wani na neman ta, har ma an ba da sadaki a kanta? Tunda har an ba da sadaki a kanta, iyayenta sun karɓa, duk da bai zama ɗaurin aure ba, to bai halatta wani ya shiga ba. Dan manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Imam An-Nasa'i: la yakhthub ahadukum ala khitbati akhihi. Cikin hadisin Bukhari kuwa: la yakhutubu ar-rajulu ala khitbati akhihi wa la yasumu ala sawmihi. Kada mutum ya nemi aure kan neman auren dan uwansa, kada mutum yayi tayi kan tayin dan uwansa. Wani na neman yarinya da aure, ta amince da shi, ya amince da ita, iyayen sun sani, har an ce ai kenan an amince shi gaba da neman ta da aure, kila ma har an ce ya kawo kayansa ko an karɓi sadakinsa. Kaga an riga an amince da shi kenan. Haramun ne kai yanzu ka fito daga baya, bai halatta ba ka fito. Amma idan yana neman ta, ba a riga an tambaye ta kin amince ko baki amince ba, iyayenta ba su riga sun yi masa wani alkawali ba, kai ma sai ka fito. Mutum biyu ne ko uku shi kenan. Amma daga lokacin kar iyaye su bari a biyu ya tsawo, sai a tambaye ta wanne kike so, ko su su duba cikin guda uku, mu muna ganin wane ya fi dacewa bisa ga shawarar mu, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. In ta ce eh, na amince da shi, sai a kirawo sauran, sai a ba su haƙuri, kar ku sake zuwa wajen ta kuma kai wani. Dan bai halatta ba kawai ku yi ta neman aure a gaibu, har a ce an sa ranar ɗaurin aure, wani mutane ba wanda ya san wane ne angon, wani ya taho da goro da alewa, wancan ma ya taho da goro da alewa, wani ya koma da dakon goro gida. Kaga ai ko shakka babu wannan zai haifar da gaba a tsakanin al'ummar musulmi, wanda ba manufa ce ta musulunci ba yin haka. Wannan tana cewa dan Allah kai wa mazaje wa'azi, saboda sai ka ga mai gida ya shigo gida fuskarsa a daure, kai ta duk ƙoƙarin ka ja hankalinsa, amma ya daure ma fuska, ya ki maka magana, ya banza da shi. Sai ga kamar ma wa'azin da yake zuwa yana ji kamar baya amfanuwa da shi.
Wato wannan ya nuna kana zuwa wajen wa'azi kenan. Ina jin duk wanda ya ji hudubar mu yau ta Juma'a ya san wannan shine kawai magani, ko ba haka ba? Idan hudubar ta shafi kowa da kowa akan ya za mu gyara gidajen mu. Yana daga cikin abin da zai gyara gida wato al-isratul hasana. Manzo Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, kuma amalanci matan ku tare da kyautatawa. Sakin fuska na ɗaya daga cikin kyakkyawar mu'amala. Ai na karanto mana hadisan Aisha har guda uku. Ɗaya hadisin tace gashi ina cikin kwanakin janaba, zan ɗauki kofin manzon Allah in sha ruwa, ina ajewa sai ya ɗauki kofin sai ya sa bakin shi daidai inda na sa nawa. Zan ɗauki kashi in tsotsa ko in guiguya, ina ajiyewa sai manzon Allah kai hannu ya ɗauka sai ya sa bakin shi yana guiguya ko yana lasar kashin inda na sa baki na. Wani irin sako manzon Allah yake isarwa ummu na Aisha a cikin wannan? So ƙauna, ƙauna ta ƙarshe, ƙaunar da ni da ke kamar mun zama ɗaya, har bana kyankyamin bakin ki, bana kyankyamin yawun ki, so nake in ɗora baki na a daidai kofin da kika sha ruwa. Wane ne kewa matarsa haka? Ka dan jarraba yau idan an je shan ruwa da magariba ka. Dan Allah ina roƙonka kai mai ɗaure fuskar nan, dan Allah ka jarraba yau ka gani. Ludayin da ta ɗauka ta sha kunu sai ya karɓa ka ce an yau bana son wani ludayi sabo. Haba ba ɗaya ba ne ba kuma sai mun rabu gida biyu, yau muka zama biyu. Yau muka zama biyu kuma abu ɗaya kuma shikenan. Wasa tare ci bambam. Menene abin duniya? Ba ni ludayin da kika sha da shi zan sha. Na kawo mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummu na Aisha take cewa muna wankan janaba tare da manzon Allah. Da bokiti ɗaya ko roba ɗaya a gaban mu. Hannayenmu suna saɓani wajen shiga, ko in riga shi sawa ko ya riga ni. Wani lokacin yana gaggawar ɗibowa ina ce masa da Ali da Ali ƙyale ni in ɗauka, ƙyale ni in ɗauka. In zo mu na Aisha. Duk waɗannan ababai ne na kyakkyawar mu'amala da ya kamata mutum ya tsakaninsa da matarsa. Manzo Allah ya yi tsere da ummu na Aisha. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ɗauke musu kewa, ya taya su waɗansu ayyuka na gida ƙanana, ba wai dan ba mai yaron gida ba. Wata rana kawai sai ka ce yau ni da ke za mu yi girki, in ga dai wai me kike yi ne kuke ta wani barazanar girki girki, ai ni ma na iya. Duk wani abu ne na ɗauke kewa, kai ma sai ka samu hutu a zuciyarka. Amma kawai ka fito waje waɗansu gardawa su ɓata maka rai, ka je gida mana ka ji karamar murya matarka ta halal ɗinka. Amma ka tsaya titi gindin mai biredi da shayi, gindin mai balangu har abin dare. Allah ya shirye ka. Tambaya ta ƙarshe wannan yake cewa malam, rikici da hatsaniya da aka samu a university na Maiduguri ya halatta ko bai halatta ba? To kai a ina ka taɓa jin an ce maka rikici kuma ka ce ya halatta? Ko shakka babu rikici da aka yi a university na Maiduguri ba mu ji daɗin sa ba, muna fatan kuma Ubangiji ta'ala ya kare faruwar irin sa a nan gaba. Abu ne wanda yake bai daɗi ba ko muskala zarafin, tun daga ya haifar da an dakatar da karatun ɗalibai kila har na waɗansu makonni masu zuwa nan gaba. Sai dai kuma ko shakka babu yadda bincikenmu na kurkusa ko ta kafa mafi kusa ya nuna mana, ko shakka babu akwai laifin waɗansu daga cikin jami'ai ko kusoshi na university. Domin a ce a zo cikin azumin Ramadana a yi zaɓen sarauniyar kyau a birnin Shehu, a ce a yi zaɓen sarauniyar kyau, ai ka san wannan cin mutuncin addinin musulunci. Ko shakka babu ba ya keta ka'idar ilimi, ya keta ka'ida ta tsaro ta ƙasa, ya keta ka'ida ta addinin musulunci, bai dace ba da alfarmar Ramadana. Saboda haka su yaran da suka yi yan har suna da laifi, to ai duk wanda yake da ruwa da tsaki wajen bayar da izini a yi wannan shi ya fi kowa laifi. To amma mun tabbatar cewa shugaban jami'a VC din mutumin kirki ne, jama'a suna kyautata masa zato. Fatan mu Ubangiji ta'ala ya ba shi jarumta, ya ba shi jurewa ta yadda zai warware matsalar ta hanyar da ta dace, kuma bisa ga adalci. Kar ya kasance cewa ɗalibai da ake zargin ko sun tayar da hatsaniya su kaɗai laifin zai shafa. Eh to ba za a ce ba su laifi ba in sun tayar da hatsaniya, amma ko shakka babu wanda ke da ruwa da tsaki wajen bayar da izini, to ko shakka babu yana da kaso mafi tsoka. Amma kamar yadda muka ta mun tabbatar muna kyautata zaton cewa shi vice chancellor na University na Maiduguri insha Allah ta'ala zai gyara matsalolin, kuma zai kalli abin da duba na adalci, ɗaliban nan ƴaƴansa ne, ya ga yadda za a gyara.
Ko musamman mu ji cewa an yi taro daga dukkan bangarori guda biyu, ɗalibai musulmai da ɗalibai waɗanda ba musulmai ba, sun bayar da takarda ta bayan taro cewa za su zauna lafiya. Kaga an samu bakin zaren kenan, sai a kiyaye nan gaba kar a sake bayar da lasisi makamancin wannan na cewa ai zaɓen sarauniyar kyau, ko a jami'ar Kano, ko a ta Maiduguri, ko a ta Zaria, ko a ta Sokoto. Don wannan ko shakka babu yana bayar da tsoro ga zaman lafiyar kasa, kuma na tabbatar ma'aikatan tsaro ma za su sa baki kan wannan. Allah ya taimaka mana. Za mu tashi kan aya ta 186. Ubangiji ta Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Ubangiji ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, lalle za a jarrabe ku fi amwalikum a cikin dukiyoyinku, wa anfusikum kuma za a jarrabe ku a cikin kawunanku. Jarraba cikin dukiya, kare tattalin arzikin kasa, asara, faɗuwa, ko fashi da makami, ko gobara, ko ambaliyar ruwan sama, ko wani abu makamancin haka. Jarraba a cikin kawu kanku kuma shine rashin rai ko rashi, mutum ya rashin mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko matarsa ko miji ko aboki ko kawa ko dukkan wani wanda yake na kusa da ke ko na kusa da kai, mutum ya rashin sa, ko mutum ya rasa wata gaba daga cikin gabansa, ko ya ji rauni, duk wanda na cikin jarraba a cikin kawu kanku. Ubangiji ta'ala ce lalle zai jarrabe mu. Wannan gaba ta nan daidai take da faɗin Allah ta'ala: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwal wal anfus was thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Da Allah ce zai jarrabe mu a cikin kawukanmu, a cikin dukiyoyinmu, zai jarrabe mu da tsoro, zai jarrabe mu da zama na ɗarɗar da abubuwan da dai lissafa. Amma ƙarshe ce da manzon Allah ka yi bisara ga masu haƙuri. Masu haƙuri su ne idan wani abu ya same su na hasara ko na kaito, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ce wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, kuma lalle za ku rinka ji daga waɗanda aka yi littafi kafin ku, wa min allazina ashraku, kuma za ku rinka ji daga waɗanda suke mushrikai, azan kasira, cutarwa mai yawa. A jiya mun ce nau'in cutarwa ne daga cikin cutarwar da mulmune suka ji shine abin da sayyidina Abubakar ji daga bakin wannan bai Yahudan Finhas ko Fanhas, kamar yadda muka karanta jiya a cikin ruwayar Ibn Jarir al-Tabari daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Sannan yana daga cikin nau'in cutarwar da aka ce za mu ji daga bakin su irin bakar magana da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya shaji daga bakin waɗansu, ko dai munafukai ko kuma kirista ko Yahudawa ko waɗansu daga cikin kafiran zamanin sa, tunda Allah ce wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku, za ku rinka ji daga waɗanda suka yi shirka azan kasira, cutarwa mai yawa. Wa in tasbiru wa tattaqu, idan har kuka yi haƙuri ko kuma kuka tsare dokar Allah, fa inna zalika min azmi al-umur, to wannan yana daga cikin al'amuran da ya kamata a kulla niyya akan su, a sa himma akan su. Yani min al-umur allati yanbaghi al-azmu alaiha, yana cikin al'amuran da ya kamata a kulla niyyar sai an yi su, shi haƙuri din da kuma takawa.
له فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Ubangiji ta lati wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitab, tuna lokacin da Allah ya riki alƙawalin waɗanda aka bai ma littafi. Abinda ake nufi da aka bai ma littafi, aka ba su ilimin sanin wani littafi da Allah ya saukar daga sama. Alƙawalin da Allah ya yi da su, ya ce da su la tubayyinunnahu lin-nas, Lallai ku bayyana wannan littafin ga mutane, abinda duk ya kunsa na hukunce hukunce na bayanai, waɗanda kuke so da waɗanda ba ku so, waɗanda suka dace da san ranku da waɗanda ba su dace da san ranku ba, lallai ku yi bayani. Wato abin da yake wajibi akan malami shine sanar da abin da ya sani na dokar Allah, ko da shi a cikin ayyukansa yana karya wannan dokar. Sanar da abin da ya sani na hukuncin musulunci, ko da shi a ɗan adantaka irin tashi da mutuntaka irin ta mutum yana yin sakaci wajen yin aiki da shi, amma wajen faɗa dole ya faɗa. Shine ma'anar la tubayyinunahu lin-nas, lalle ku bayyana shi ga mutane, wala taktumunahu, kada ku koye komai a ciki. Allah ce fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka ɓoye ko suka jefar da wannan littafi wara'a zuhurihim, bayan bayan su. Jifa da littafin baya nufin su ɗauki littafin su wurga a baya, abin da yake nufi sun inda littafin yayi daban, su kuma inda suka yi daban. Littafin yayi gabas, su sun yi yamma, ko yayi kudu, su sun yi arewa. Kaga sun mayar da littafin a bayan bayan su ta fuskar aiki ko ta fuskar magana. Magana su ba irin wanda littafin ya ce ayi bace, aikin su ba irin wanda littafin ya ce ayi ba ne. Wastarau bihi thamanan qalila, sai suka musanya bihi a sanadiyyar wannan alƙawari da suka tsakaninsu da Ubangiji samanan qalila, wani dan farashi kankani na duniya, wani girma da za su samu, wani matsayi da za su samu, yasa sai suka rinka koye gaskiya. Allah ce fa bi ma yashtarun, tir da abin da suka fanshi wato gaskiya din da shi, tir da abin da suka canji gaskiya din da shi, suka riƙe shi suka ƙyale gaskiya, suka yi riko da shi suka jefar da alƙawalin Allah. Alƙawalin Allah shine ku yaɗa ilimi, ku bayyana shi, ku sanar da shi. A waje ɗaya kuma idan kun bayyana, kila mutane ba za su ba ku girma ba, ba za su ba ku matsayi ba, za ku yi rashin mabiyanku. To mai yi dan Allah babu ruwan shi da girman da zai samu ko yawan mabiyansa ko yawan ƴan kanzaginsa, sai ya ƙoƙarin bayyana gaskiya duk ɗakinsa. A waje ɗaya kila mutum ba zai samu a kusanto da su kusa ba, malakun gari ba za su jawo su kusa da su ba dan ya faɗi gaskiya. To shi kuma baya son yi hasaran mala'un gari, ya kamata yana kusa da su dan saboda bukatu da yake da shi a wurin su. Yana su na masu mulki, a wurin su na masu kuɗi, a matsayin su na sarakuna. To kaga a nan gurin kamar musayayi, wato ga gaskiya sai yayi musayarsa da ƙarya, ga bayani sai yayi musayarsa da ɓoyewa, ya ɓoye ilimi, shine wastarau bihi samanan qalila. Na faɗa muku je cewa ba alba tana shiga fil matruk, wastarau bihi ay bil mithaqi samanan qalila. A madadin riƙon alƙawalin Allah sai so gwamnati gara farashi ɗan kankani. Alƙawalin Allah shine su bayyana ilimi, to sai ba su riko da wannan alƙawalin ba, gara su samu wani ɗan ƙaramin farashi, girma da za su samu a wajen mabiya ko girma da za su samu da matsayi a wajen masu mulki. Allah ce fa bi kama yashtarun, sir da abin da suke fansar kansu da shi. Manzo Allah ya bayyana cikin hadisi cewa dukkan wanda aka ba shi ilimi sai kuma ya ɓoye shi, ranar tashin kiyama za a yi masa linzami da wuta ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu. Da haka nauyin da ke kan masu ilimi ba kankane ba ne ba, yana da girma ƙwarai da gaske. Dole mutum ya fita gaskiya, ko da za ta jawo maka wato ainihin bakin jini a gari, wannan ya fi maka zama lafiya tsakaninka da mahaliccinka. Ina amfanin ka faɗa mutane ƙarya, ka fita lami lafiya tsakaninka da mutane, amma tsakaninka da Ubangiji subhanahu wataala kuma ba lami lafiya ba. Ya kamata ka gane in za ka faɗi gaskiya a karan fari mutane za su tsane ka, a karan fari mutane za su yi adawa da kai, amma in ka jure ka sake jurewa, Allah ce wal aqibatu lil muttaqin, kai ne zaka samu kyakkyawan ƙarshe. Wanda suka kika ɗin nan jiya za su zo suna son ka yau, waɗanda suka yi adawa da kai jiya yau za su zo su nemi sulhu da kai, wanda ba sa sauraron ka jiya zo su saurare ka a yau. Amma kai gaggawa kake so kake dole sai an saurare ka a yau. Da haka me zaka faɗa a saurare ka? Baya da dariya zaka yi a saurare ka, ƙarya zaka faɗa, bid'a zaka ɗaure wa gindi, sai kai ta yin waɗannan dan dai a saurare ka. To kuma idan tafiya ta yi tafiya sai su gane cewa akwai ƙarya kake, to sai su watsar da kai, sai kuma ka zo ka dawo su ce a'a ba mu yadda ba, da kan wurin babu ga abin da ya mana kuma yanzu mu koma. To amma idan gaskiya aka sanka da ita tun karan fari shikenan, ko an tafi za a dawo, ko an yi fushi za a gani. In ma mutane sun yi fushi da kai, mala'iku a sama suna farin ciki da kai, to sai ne me kai hasara a ciki? Allah gane da mu. Allah ya
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Ubangiji ce la tahsabanna allazina yafrahuna bima ataw, kada ka yi tsammanin waɗanda suke yin farin ciki da irin abin da suka yi, wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suna son a rinka yaban su bima lam yaf'alu, da abin da ba su aikata ba. Fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, kada ka yi tsammanin za su tsira daga azabar Allah ranar tashin kiyama. Walahum azabun alim, lalle suna da azaba wadda take mai radadi. Ma'ana dukkan mutumin da suka aikata wani aiki suke farin ciki da aikata aikin, sannan kuma suka zo suna son a yabe su da wani aikin da kuma shi ba su riga sun yi shi ba, duk waɗanda wannan shine halin su, kada ka yi tsammanin za su kaucewa azaba ranar tashin kiyama. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim. Marwan ibn al-Hakam, ɗaya daga cikin khulafa Bani Umayya, ya ce da dan gadin sa, izhab ya Rafi' ila Ibn Abbas fa qul in kana kullu imri'in minna fariha bima ata wa ahabba an yuhmada bima lam yaf'al mu'azzaban lanu'azzabanna ajma'un. Yace ka je wajen Abdullahi da Abbas ka ce masa in dai kowane mutum daga cikin mu da yayi farin ciki da abin da ya aikata ko ya so a yabe shi da abin da bai yi ba za a yi masa azaba, in dai haka ayar take nufi to cikin mu kowa sai an masa azaba, ba wanda zai tsira gobe kiyama. Fa qala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce malakum wa li hadhihi al-aya, me ya gama ku da wannan aya kai Marwan? Yalla bai, wannan aya ai ba ta ku bace. Inna ma unzilat hadhihi al-ayatu fi ahli kitab, wannan aya an saukar da ita dangane da ahli kitab, wato yahudu da nasara. Thumma talabnu Abbas, sannan Abdullahi dan Abbas sai karanta wanda take kafin ta, wa iz akada Allahu mithaqan nabiyina wa iz akada Allahu mithaqan ladina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna, zuwa ƙarshe. Bayan ya karanta zuwa ƙarshe, wa talabnu Abbas, sannan Abdullahi dan Abbas sai karanta la tahsabanna allazina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab. Sannan wa qala Ibn Abbas, dan Abbas ya ce sa'alahum an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam an shay'in fakatamuhu iyyahu. Su yahudu nasara ne, manzo Allah ya musu tambayar wani abu na siffarsa ko na bayanin musulunci ko bayanin zuwansa a cikin littafin, sai suka ɓoye suka ki faɗar gaskiya. Wa akbaruhu bi ghairihi, suka bashi labarin wani abin da ba wanda ya tambaya ba. Fa kharaju kad arauhu an kad akbaruhu bima sa'alahum anhu, suka fita suna so su nuna cewa ai sun ba su labarin tambayarsa, sun ba shi amsar tambayarsa. Wastahmadu bi zalika ilayhi, kuma suka nemi ma a gode musu kan wannan abin da suka yi. Wa farihu bima atau, suka rinka yin farin ciki da abin da suka yi. Min kitmanihim iyyahu, dangane da koyewa annabi gaskiya da suka yi lokacin da ya tambaye su, ma sa'alahum anhu, abin da ya tambaye su. Wato kaga dai a nan ayar tana magana kan ahlul kitab a fasaran Abdullah dan Abbas, amma hukuncin ta baya takaituwa akan su kadai. Dukkan mutumin da aka tambaye shi gaskiya ya sani sai ya koye ta, kuma wannan koye gaskiyar da yi sai yake son kuma a yabe shi akai, to ayar ta shafe shi. Sawa'un yana cikin ahlul kitab ko yana cikin musulmi ko yana cikin wane ne, a kowane gari yake a duniya. Dan al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. Wani hadisin daban cikin Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa waɗansu mutane ne cikin munafikai a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan manzon Allah ya tafi yaki su sai su zauna a gida, ba su ba da uzurin ƙarya su zauna. Idan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo sai su je su kai masa uzuri na ƙarya, suna cewa ai wallahi ba dan kaza ba da mu za, har ma su rinka yin rantsuwa akan haka. To kaga ba su je yaki ba, ya fara hona jama'a to kuma suna farin ciki da rashin zuwa yaƙin da suke, sannan kuma suna son a yabe su cewa ai su masu uzuri ne ba marasa uzuri ba ne, yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu kenan. To irin su ne fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab. Wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri da ke cikin Bukhari da wancan hadisi na Abdullah dan Abbas da ke cikin Sahih Muslim, duk abin da suke bayyanawa dai waɗannan bangarori guda biyu su ne aula da shiga cikin wannan aya, ko su ne za su shiga ayar shiga ta farko, amma idan sun shiga ba su rufe ƙofa ba, duk wanda ya aiki sai Allah ya
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Ubangiji ya ce walillahi mulku samawati wal ard. Ga Allah ne mulkin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa yake gaba ɗaya. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai, babu abin da ke gagararsa. Inna fi khalqis samawati wal ard. Lalle a cikin halittan sammai guda bakwai da ƙasa guda bakwai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da canjawar dare da rana, wani lokaci dare ya tsawo sama da rana, wani lokaci rana ta yi tsawo sama da dare, shine canjawar su, ko kuma canjawar dare da rana, wani lokaci wato dare ya zo bayan ana cikin rana, ko rana ta zo bayan ana cikin dare, kowa na musayar aiki tsakaninsa da ɗan uwansa. Lalle cikin haka din la ayatin, akwai ayoyi da suke nuna samuwar Ubangiji, cewa lalle akwai Allah, li'ulul albab, ga ma'abuta hankali. Domin dukkan wanda ya ga yadda rana take gudana ta je ta faɗi, ya ga yadda dare ke zuwa, ya ga yadda taurari ke fitowa a cikin duhun dare rambatsau abin sha'awa da su, ko shakka babu ya san akwai mai gudanar da su, shine Allah ta'ala. Su ne la ayatin, akwai ayoyi, ai akwai alamomi na samuwar Ubangiji, duk da ido baya ganin sa subhanahu wa ta'ala, duk da hannu in ya laluba ba zai ji shi ba, duk da sauti baya jin muryarsa subhanahu wa ta'ala. Su wane ne ulul alba? Allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne waɗanda suke ambatan Allah qiyaman, a halin tsayuwarsu, wa qu'udan, da halin zamansu, wa ala junubihim, kuma su ne suke ambatan Allah lokacin da suka ɗora haƙarƙarin su akan ƙasa. Ma'ana ko da a kwance suna ambatan Allah, a tsaye da zaune da kwance suna ambatan Allah. Wato sun mamaye kowane hali nasu da ambatan Allah. Kamar yadda Aisha take faɗa cikin hadisi, kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi. Manzon Allah ya kasance yana ambatan Allah a kowane hali, a kowane lokaci, sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana a halin tsaye akwai irin zikirin da yake yi, a halin zama haka, a hali na kwanciya akwai irin zikirin da yake, sallallahu alaihi wa sallam. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ake kafa hujja da su wajen falalar zikiri. Domin zikiri ibada ce mai girma. Hasali ma malamai na cewa ba wata ibada da aka ce a yi ta da yawa sai zikiri. Galibi ibada sai dai a ce yi, amma ba a cewa yi da yawa sai zikiri. A zikiri ne Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Sannan ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Zikiri na da fa'ida ƙwarai da gaske. Rashin yin sa na haifar da tsatsar zuciya. Ita tsatsar zuciya abin da yake kawo ta gafala, bawa ya kasance baya gafala daga ambaton Ubangiji, ya gafala daga ambaton Ubangiji. Abin da ke kawar da tsatsar zuciya shine zikirullahi wal istighfar, yawan ambaton Allah da istighfari. Shi yasa manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Muslim, sabaqal mufarridun, sabaqal mufarridun, masu ifradi sun gudu, masu ifradi sun tsere da lada. Sahabbai suka ce su wane ne al mufarridun, masu ɗayantawa ko masu kaɗaitawa? Sai manzo Allah ce azzakiruna Allah kaseeran wazzakirat. Kuma kuna sanar da hadisin wani dattijo da zo wajen manzo Allah ya ce da shi inna shara'i al-islam kad kasurat alayya wa kad kaburtu. Dokoki na musulunci suna da yawa, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, yanzu kuma na tsufa ba komai zan iya yi ba. Koya mun wani abin da tsufa na ba zai hana ni yin sa ba. Sai manzo Allah ce la yazalu lisanuka rataban min zikrillah. Kar ka yadda harshen ka ya bushe daga ambaton Ubangiji. Kullum bakin ka jagab yawuna gudana a bakin ka wajen yawan zikirin Allah. Shi yasa Ibn al-Qayyim a farkon littafin Al-Wabil as-Sayyib min al-Kalim at-Tayyib ya ambaci fa'ida 70 da tsoriya ta zikiri. Daga ciki zikiri na jawo arziki.
Daga ciki zikiri na kusanta bawa zuwa ga Allah. Daga ciki zikiri na sa a rubuta ka cikin yan aljanna. Daga ciki zikiri na kore bakin ciki. Daga ciki zikiri na kore dukkan wata damuwa. Zikiri na korar tsoro. Ababai da dama ya ambata na zikiri. Sannan zikiri karo ne da garkuwa tsakaninka da shaitan in kana zikiri. Allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mutane dangane da zikiri kashi uku ne. Kashi na farko ahlul jafa, allazina jafaw rabbahum, masu jafa'i, masu munana ladabi ga Ubangiji. Su ne suwa? Waɗanda ba sa yin zikiri kwata kwata, ba ruwansu da zikiri. To waɗannan suna daga cikin hasararrun bayi. Kashi na biyu ahlul ibtida, waɗanda suke yin zikiri amma na bid'a, zikiri da rawa, wani lokacin zikiri da kiɗa, wani lokacin zikiri ana farawa tare a ƙare tare, wani lokacin zikiri da kalma ɗaya ɗayar kalma, Allah Allah Allah, kalma ce guda ɗaya wadda ba jumla mufida ba, domin jumla mufida ita ce jumla ismiya allati tatakawwanu min al-mubtada'i wal khabar, ko jumla fi'liya allati tatakawwanu min al-fi'li wal fa'il. Dole sai an samu wannan aka yi zikiri. Kalma ɗaya ba ta zama zikiri. To kaga waɗannan su ne kashi na biyu. Eh, suna yin zikiri amma ba akan koyarwar manzon Allah ba. Eh, suna yin zikiri amma ba irin zikirin da annabi ya koyar da sahabbansa ba a magance da a aikace. Kashi na uku su ne ahlul iltizami fi zikri allazina yulazimuna sunnatan nabiy sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke luzuntar sunnar annabi wajen zikiri. Da safe mai annabi yake yi, sai su yi ƙoƙarin haddacewa subhanallahi wa bihamdihi 100, ga sayyidul istighfari, اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Suna karanta wannan da safe. Wannan kaɗan ne, sample ne, amma banda su akwai zikirai na safe, da yamma kuma za su yi zikiran yamma, ko sayyidul istighfar da muka yi dazu, ko bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim kafa uku, ko qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas da qul huwallahu ahad kafa uku uku, ko allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka al-masir, ko dukkan wani zikiri da ya tabbata manzo Allah ya koyar sai ayi. In sun zo kwanciyar barci haka, in sun zo tashi daga barci haka, shiga ban daki, fita ban daki, duk za su tuntuba. Wa za su tuntuba? Hadisai ingantattu, yaya manzon Allah yayi, yaya sai ayi. Za su tambaya wa za su tambaya? Sai su bi shawarar mai ahlari. Wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai. Wani malamai? Wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya sallam, sai ya koyi da wanda suke bin diddigin sunnar Manzon Allah. Malaman ba kowane malami ba, dan malanta suna ta tara, ba kowane malami ba, ba kowane fari yake rogo ba, wani farin rogo ne, wani kitse ne. Walaysat kullu bayda'a shahmatan. Da haka sai bi malaman da suke koyi da sunnar Manzon Allah, allazina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. Waɗannan su ne malamai nagari waɗanda mutum zai tambaya yaya manzon Allah yayi kaza, yaya manzon Allah yayi kaza. Duk wurdi, duk zikiri, duk hailala sai sun tuntuba yaya aka yi. Ga kuma hadisai nan cikin Bukhari, ga hadisai nan cikin Muslim, ga hadisai nan cikin Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i da sauran littattafan sunna. In ma waɗannan sun maka girma, akwai littattafai da aka keɓance na zikiri kawai, irin su Kitabul Azkar na Imam Nawawi, irin su Tuhfatul Zakirin na Imam Shawkani, irin su Al-Kalimu Tayyib na Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, irin su Al-Wabil Sayyib min Al-Kalim Tayyib, da kuma waɗanda waɗansu malaman suka yi a zamanin yau, irin su Hisnul Muslim. Dukan waɗannan za ka samu tatattun hadisai daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka fito daga bakin da baya ƙarya. Kayi karaya zuciyarka da shi, to wannan shine zikiri na fi sabilillah.
Amma dukkan mutumin da kaga yayi datti yana zikiri, to wannan bai fahimci me zikiri ba. Ai asali ba yanda za a yi da zikiri ya bar jikinsa da datti. An ce idan ka ci tafarnuwa ko ka ci albasa kar ka je masallaci, li'anna al-mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Kar mala'iku su cutu a masallacin me zaka yi? A akwai karatun Qur'ani, a akwai zikiri, a akwai sallah. Aka ce kar ka je ka zauna kai a gida. To shikenan kuma kai sai ka zauna cikin datti. Me yasa aka ce tafarnuwar? Ai datti ne. Waɗansu malaman suka ce banda tafarnuwa duk abin da ke sa warin baki in ka ci kuma ba za ka zo masallaci ba. Matukar akwai ma'anan tafarnuwa ta kalbi shine warin baki. Ma'ana ko da irin miyar kukan nan da ta ji daddawa da yawa mutum ya haɗe bakinsa da ita, to in dai bai kawar da dattin ba bai kamata ya je masallaci ba. Dan duk inda kawai wayo sai ga mutane suna kawar da kai, kaga babu daɗi. To musulmi cikin tsafta yake, amma yau sai ka an ce ga zakiru amma kazami. Mutum yayi datti wai sai a ce ahlul lahi kenan. Yanzu ku rasa wanda za ku jingina wa Allah sai kazami. Dai idan kun ce ahlul lahi mutanen Allah, ma'ana kazami ne mutanen Allah ba masu tsafta ba. Gashi ko hadisi da wani sahabi ya ce muna son mu ga mun sa riga mai kyau, hula mai kyau, takalmi mai kyau. Manzo Allah ce wannan baya cikin girman kai, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Ko sai kuka nuna kazanta kuka ce ita Allah ke so. Kaga ya kamata irin zikirin na sufaye su wallahi su gyara. In da mutum yana so ya zama zakiru na fi sabilillah, to ya bi taskar manzon Allah, ya bi sunnar annabi, zai samu kowane irin zikiri ke so. Da haka kar mutum ya zanto cikin masu jafa'i da ba sa zikiri, kada mutum ya zanto cikin waɗanda kuma suke yin zikiri na bid'a, ya bi zikiri na sunna. Yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suna tuntuntuni cikin halittan sama da halittan ƙasa. Suna cewa rabbana ya Ubangiji ma khalaqata hadha batilan, baka halittu wannan ba dan wargi. Lafazin batil masdar ne ya zo ala sigati ismul fa'il. Batil kaga ai fa'il kenan, kamar yadda al-aqiba ai ana nufin al-uqba, amma kaga sai masdar ya zo ala sigati ismul fa'il. Rabbana ma khalaqta hadha batilan, Ubangiji baka halittu wannan ba dan wargi, dan rashin manufa. Halittan sama da halittan kasa akwai hikima, akwai dalilin da yasa aka yi. Subhanaka, sarki ya tabbatar kuma ya Ubangiji, faqina azaban nar, ka tsamar da mu daga azabar wuta. Hadisi ya tabbata daga Ata ya ce ni da Ubayd bin Umayr mun je wajen Ummuna Aisha. Sai Ummuna Aisha tace da Ubayd bin Umayr, yanzu ne zaka kawo mana ziyara? Tun yaushe ban ganka ba. Ɗaya daga cikin tabi'ai ne, almajiranta masu ɗaukan karatu a wajenta. Sai ce haba baba, abin da ya hana ni zuwa shine kamar yadda manzon Allah ya faɗa, zurgibban tazdad hubban, ka rinka zuwa ziyara kana fashi sai soyayya ta karu, amma idan kullum kullum zaka zo sai a gaji da kai. Ina jin kila shi yasa ƴan mata da a ƙasar Hausa suke cewa wai Allah tsina saurayin kusa da gida, jiya zance sai karan jiya zance. Ba zurgibban tazdad hubban, idan ka je yau gobe sai ka bari, wata rana kuma ka sake zuwa. Yace ke yasa ke gaban zo kullum ba. Sai Aisha tace da una min ratanatikum hadhihi, ka daina kawo wata jumla kana nufin manzon Allah ne ya faɗa, wato ita bata yadda cewa hadisin na manzon Allah ba ne ba. Qala ibn Umayr, sai Ibn Umayr ya ce akhbirina bi ajabi shay'in ra'aytuhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ummuna Aisha, ba mu labarin mafi zama abin mamaki da kika gani a wurin manzon Allah, wani abu ne ya fi baki mamaki a rayuwarsa? Sai Aisha ta shiru, sannan sai ce kana lailatun min al-layali, kana lailatan min al-layali, manzo Allah ya kasance a wani dare ya ce ya Aisha tuzarini ata'abbadu Allah li rabbi. Yace Aisha wannan daren ki mun sadaka da shi, bauta zan yi wa Ubangiji na. Kaga ai tana da haƙƙi a matsayin ta na matarka, a sai ka nemi matarka izini in za ka yi kiyamul laili. Wannan daren ki dai bar mun shi in yi kiyamul laili. Kana sai ta ce wallahi inni la uhibbu qurbak, ina son in ganna a kusa da kai manzon Allah, wa uhibbu ma sarrak, kuma ina son duk abin da zai faranta ma rai, tunda ibadar ka za ta faranta ma rai sai in haƙura da san in ganna dab da kai. Qalat tace fa qamu fa tatahhara thumma qamu fa salla. Manzo Allah ta ce yayi tsarki ya shiga cikin sallah. Tace fa lam yazal yabki hatta balla hijrahu, bai gushe bai yana kuka har sai da ya jika kumatunsa da hawaye. Qalat tace thumma baka fa lam yazal yabki hatta balla lihiyatahu, bai gushe bai yana kuka har sai da ya jika gemunsa da hawaye. Tace fa baka fa lam yazal yabki hatta balla al-arda, bai gushe bai yana kuka har sai da hawaye ya rinka diga akan kasa, bayan ya jika fuskarsa ya jika cinyarsa har kuma ya fuska kan kasa. Sallallahu alaihi wasallam.
Tace yayin da na ga ya samu kansa a wannan hali yana nan haka, fa ja'a Bilal yu'zinuhu bi salati, sai Bilal ya zo yana cewa manzon Allah lokacin sallan asubahi yayi. Falamma ra'ahu yabki, yayin da ya ga manzon Allah yana kuka, kana sai ce ya Rasulullah, lima tabki wa qad ghafara Allah laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhara? Me yasa kake kuka, gashi an gafarta ma abin da ya wuce da wanda zai zo? Qala sai ce afala akuna abdan shakuran, bazan zama bawa mai godiya ba? Laqad nazalat alayya laylata ayatun, wata aya ta sauka akai na jiya da daddare. Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha, azaba ta tabbata ga duk wanda ya bi ta kanta bai tsaya yayi tunani ba game da aya. Wata aya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna. Jalayi ƙarƙashin wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi, tafakkurin da manzo Allah ke nufi kenan. Wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Kaga wannan ba ƙaramin razani da firgici ba ne manzo Allah ke bayarwa. A ce lalle ayoyin Alqur'ani lokacin da ake karantawa a rinka izina da ma'anonin su. Allah ce subhanaka faqina azaban nar. Sarki ya tabbata kuma ya Ubangiji, haka mummunan suke faɗa, faqina azaban nar, ka tsamar da mu daga azaban wuta. Sai Allah ce
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita, hakika duk wanda ka shigar da shi wuta ka kaskantar da shi, ka tozalta shi. Wa ma lizalimin min ansar, azzalimi ba su da mai taimakon su a gaban Allah ranar tashin kiyama. Azzalimi a nan ana nufin kafirai. Rabbana, ya Ubangijinmu, innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya Allah, mun ji wani mai kira yana yin kira cewa a zo a yi imani, shine yunadi lil iman an aminu bi rabbikum, yana cewa ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana, ya Ubangijinmu, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana kurakuranmu, wa tawaffana ma al abrar, sannan kuma ka karɓi rayuwarmu tare da al abrar, bayi waɗanda suke masu da'a, bayi na gari. Sai ta
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض والذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Suka ce rabbana, ya Ubangiji, wa atina ma wa'adtana ala rusul, ba mu abin da kai mana alkawali bisa ga harshen manzanninka, wala tukhzina yawmal qiyama, kar ka tozalta mu ranar tashin kiyama, innaka la tukhliful mi'ad, ya Allah lalle baka saba alkawali.
Da suka yi waɗannan addu'o'i, fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijin sai ya ansa musu. Ya ansa musu ya ce me? Anni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa. Lalle ni bana tozalta aikin mai aikin cikin ku, mace ne shi ko namiji, ba'dukum min ba'd, sashin ku tare kuke da juna, wanda duk yayi aikin alkhairi zan ba shi lada, ba wai dan kasancewarsa namiji ko kasancewarsa mace ba, sai dan kasancewarsa ya aikin alkhairi. Wannan gaba ta wannan aya kamar amsa ce aka bai wa Ummu Salima lokacin da ta ce wa manzon Allah, Ubangiji na je yana ambatan mazaje da suka yi hijira, ban je ya ambaci matan da suka yi hijira ba. Sai Allah ce fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa, da matan da mazan duk ba wanda zan tozalta aikin sa. Ba'dukum min ba'd. Fallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira, wa ukhruju min diyarihim, aka kore su daga gidajensu, aka fitar da su, wa uzu fi sabili, aka cutar da su wajen bin tafarki na, wa qatalu wa qutilu, wa qatalu suka yaki, wa qutilu kuma aka kashe su. A wata qira'ar wa qutilu wa qatalu, aka kashe su kuma suka yaki. Sai malamai suka ce yaya bayan an kashe su za su yi yaki? Sai aka ba da amsa da cewa al-aqfu bil wawi la yaqtadi tartiba. Yo ai wawun aka yi aqafi da shi, mutlaqul jam'i yake nuna wa, baya nuna ga wanda ya fara faruwa. Da haka dai wa qatalu sun yi yaki, wa qutilu har aka kashe su wajen yaki. Wanda suka yi hakan la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, ko kuma zanto wa qatalu cikin su waɗansu sun yaki, wa qutilu cikin su waɗansu an kashe. Waɗansan yaki kawai suka yi sun dawo lafiya, waɗannan kuma an kashe su ne ba su yi yaƙin ba, ko kuma sun yaƙin an kashe su. Duk wanda suka yi wannan la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, lalle zan kankare musu kurakuran su, wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zan shigar da su aljannar da koramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, thawaban min indillah, sakamako ne ko lada ne daga wajen Ubangiji. Wallahu indahu husnul thawab, a wurin Allah ne mafi kyawun sakamako ko lada yake. Allah ce
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار.
Ubangiji ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, kar ya ruɗe ka kaiwa da komorwar kafirai a cikin ƙasa, su yi tafiya a sama, su hau kumbo, su je duniyar wata kamar yadda suke faɗa, su bi ta ruwa, su bi ta jiragai na ƙarƙashin ƙasa, duk wannan kar ya dame ka. Mata'un qalil, dan jin daɗi ne kankani, summa ma'awahum jahannam, sannan makoma su wutar jahannama. Mata'un qalil, wato dan jin daɗi ne kankani wanda yake bai taka kara ya karya ba. Mata'un fi dunya thumma ilaina marji'uhum thumma nuziquhum al'azab ash-shadid bima kanu yakfurun, bima kanu yakfurun, numatti'uhum qalilan thumma nadarruhum ila azabin ghalid. Za mu dan jiyar da su daɗi ne kadai, kar ka damu. Wa bi'sal mihad, sannan ko makoma su ita ce jahannama, wa bi'sal mihad, sir da makoma. Ubangiji ta'ala ce lakin allazina taqaw rabbahum, amma waɗanda suka tsoraci ubangijinsu, lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljanna wadda koramu ke gudana ƙarƙashin benayenta, khalidina fiha, za su dawoma a ciki, babu mutuwa, babu tsufa, nuzulan min indillah, gara daga wajen Ubangiji. Lafazin nuzul gara ta musamman da ake wa bako tanadi. To yan aljanna suna da garar bako wadda Allah zai musu tanadi, shine nuzulan min indillah. Wa ma indallahi khairul lil abrar, abin da ke wurin Allah shine mafi alheri ga al abrar, bayi masu da'a. Innal abrara lafi na'im kenan, wanda suke cikin ni'ima, yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Duk wannan abin da Allah ya musu tanadi kenan. Sai Allah ya
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Daban-daban. Najashi sarkin Habasha lokacin da ya mutu, manzo Allah ya ce wani salihin bawa ya mutu, ku tashi yi masa sallah. Waɗansu sahabbai suka ce yaya za mu yi sallah ga mutumin da yake ba Habashe kuma ma Kirista? To a sanin su dama Kirista ne, bai riga ya musulunta ba. To shi ko ya musulunta kuma Allah ya sanar da manzansa. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya: wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah. Lalle cikin ahli kitab akwai wanda suke yin imani da Allah kuma suke yin imani da abin da aka saukar muku, kuma da sun yi littafi imani da abin da aka saukar musu. Khashi'ina lillahi, suna masu jin tsoron Allah. La yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila, ba su yarda ba su musanya ayar Allah, ayoyin Allah da wani dan farashin kankani na duniya da za su samu wai su koye gaskiya, ba su yarda ba. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, wannan lalle suna da lada a wajen ubangijinsu. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi. Sai ayar ƙarshe.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Abu huɗu ayar ta faɗa. Na farko isbiru, ku yi haƙuri. Haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen barin sako, haƙuri kan abin da Allah ya kaddara maka na matsalolin rayuwa. Na biyu sabiru, ku yi takarar yin haƙuri tsakaninku da kafirai in kun haɗa wajen yaki. In suka jure to ai ku kuka cancanta ku jure. In suka tsaya ku kuka fi cancanta ku tsaya. Shine wasabiru, babin mufa'ala ne. Su suna haƙuri, ku kuna yi har a ga waye wani haƙuri. Sannan warabitu, lafazin arribat na nufin ku tsare iyakokin ƙasa ta musulunci inda kuke jin tsoron abokanan adawa za su kawo muku hari. A samu waɗansu masu zaman ko ta kwana a wajen, shine warabitu. Wattaqullaha, sannan ku tsoraci Allah, la'allakum tuflihun, dan ku rabota gobe kiyama. Amma al-Imam al-Baydawi ya ce, wato da cikin lata'if na tafsiri mai ban mamaki, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sabiru fi salati dhuhri wa sabiru fi salati al-isha'i wa rabitu fi salati al-maghrib wattaqullaha fi salati al-isha la'allakum tuflihuna fi salati as-subh. Duk da kabarin kuka yi tafsiri ne mai rauni, amma dai lata'if ne ko ba shakka ba, wato wasa ƙwaƙwalwa ne kawai. Amma in ba haka ba, as-sabr yana nan a yadda yake, ar-ribat yana nan a yadda yake, jiran sallah ma yana cikin ar-ribat, kamar yadda manzo Allah ya zalikum ar-ribat, zalikum ar-ribat. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Akwai littafi da aka kawo tun shekaran jiya wanda ya shafi fatawoyi akan azumi, wanda ɗaya daga cikin malamai na Ahlus sunna a Kano, abokin mu dan uwan mu Sheikh Abdul Wahab ya wallafa. Wato fatawoyi ne akan azumi, yana da matuƙar muhimmanci, da haka yana da kyau mallakar wannan littafi idan an same shi. Yana nan wajen masu littafi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.